Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger saman TikTok da YouTube, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tous pour le Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutowa mu kawo gudunmuwarmu, mu kawo tsokacinmu a game da duk wani abu da muka ga zai cuta mu. To yau muna rana ta Lahadi, kuma kowa san ranar Lahadi rana ce wadda muke yi fashin baki na siyasa ta duniya ko ta gida. Shine muka sa ma sunan Afirka mu farka, saboda Afirka mun samu kanmu cikin wani irin yanayi, cikin wani irin hali, musamman a yanzu da tura mulkin mallaka suka samu gaba, musamman waɗannan ƙasashe na AES da suke nema su fita daga ƙarƙashin mulkin mallaka na Turawa, kuma waɗansu 'yan uwansu daga cikin 'yan Afirka wanda ba su san ina duniya ta sa kai ba suke nema ala dole sai sun taimaka ma Turawa sun kawo musu matsala a ƙasashen waɗannan na AES. To yau muna rana ta 20 na Jumada Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, kuma 21 December 2024. Disamba, watan Disamba shine 21 na Disamba na 2024. To Allah sa mu dace. Don haka ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, sannan ka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka. Allah saka muku da alkhairi a game da duka ƙoƙari da kuke yi na yada wannan manufa ta mu ta farkar da 'yan Afirka a game da ƙalubale da yake gaban mu mu 'yan Afirka. Shi yasa aka sa ma hilin Afirka mu farka. To insha Allahu, kamar yadda na ce a jiya, tunda a jiya ma na fito na yi bayani a game da wannan matsala ta diplomasiya da take neman ta faru tsakanin Nijar da Najeriya, kuma da hatsarin ita wannan matsala ta diplomasiya in ba mu yi hankali ba, in ba mu tashi ba muka gyara. Saboda ita diplomasiya, ana ƙulla alaƙa ta diplomasiya ce saboda abin da wata ƙasa za ta amfana da wata ƙasa. Shi yasa ake tura jakada na wannan ƙasa ya je wancan ƙasa don a ƙara danƙon zumunta, kuma hallo don kowace ƙasa ta amfana da kowace ƙasa. Shi yasa ake ƙulla diplomasiya. Shine makasudin diplomasiyyar da ake gina diplomasiya, saboda buƙata. Buƙata ita take sa a ƙulla diplomasiya. In hal kuma hallo buƙatar nan ba za ta samu ba, to kuma hallo babu wani zancen diplomasiya tsakanin ƙasa da ƙasa. Ko kuma in hal wata ƙasa tana nema ta cuta ma wata ƙasa a bisa kan tsari na tahiya da za su yi na abutaka, to kuma hallo a kowane lokaci za a iya samun kuma hallo tangarɗuwa a game da ita wannan alaƙa wadda take kulla wata ƙasa da wata ƙasa. Shine ake cewa diplomasiyan ba na abba. Taw dan kenan insha Allahu, yanda muka ga gwamnati ta Nijar ta huto ta nuna damuwarta a game da abin da 'yar uwarta Najeriya take mata. Najeriya da Nijar, kun ji dai yanda Ahmadu Gawo ya faɗi, duka ɗaya suke. Eh, don haka duk abin da ya samu Nijar, ina maimaita muku, ya samu Najeriya. Mu gane da hakan, mu gane da hakan, ‘yan uwana na Nijar, ‘yan uwana na Najeriya, mu zamna ɗan mu ma kanmu nazari, mu ma kanmu karatun ta nutsu, kadda mu kai inda za mu yi asha ko mu bar tarihi wanda bayan mu za su zo su ce kash, ya aka yi aka saki wannan abin ya faru tsakaninmu mu ‘yan uwa. Don ku bar zancen yadda Turawan suka so mu samu kanmu a yanzu, kuma ya tasiri a saman kanmu. Wanda Najeriya wannan da Nijar, ina gaya muku, duka al'umma guda ce. A can da muke can kafin wai a zo a rarraba ƙasashe, zan ƙara maimaita muku, ya tsaya a ƙwaƙwalwarmu, ƙasa guda muke. Sai dai ka ɗauka kawai Empire ne guda wanda yake na Hausa. Su ne ga su nan ko'ina. Haka ake zirga-zirga, haka ake kwaɗuwa a tashi. Ba wani zancen wai waccan ƙasa ko wannan ƙasa, a'a. Wannan gari ka tafi daga wannan gari zuwa wannan gari, ka tafi daga wannan gari zuwa wannan gari, amma kuna cikin kamar wani empire ne tare kuke. Da Turawa suka zo suka hargitsa mu, suka rarraba, suka ciccire inda suke so don kuma su yi musu amfani zuwa baya su zo su kawo matsala, kuma su ci gaba da yadda suka saba yi. In kuka ɗauka duk duniya haka ne suke. Ku diba ku gani Rasha da Ukraine yanzu yadda suka dawo suke yi. In ka ɗauki 'yan Ukraine yawanci duka 'yan Rasha ne, za ka ɗauki yawanci ka samu da asalinsa 'yan Rasha ne. In ka ɗauki yanzu Corée du Nord, Corée du Sud, Corée ta gabas, Corée ta arewa, dukansu yawanci, Corée ta kudu da ta arewa, in ka ɗauka yawanci duka 'yan uwan juna ne, su ma aka raba su, kamar Nijar da Nigeria ne aka raba su. Wa'ancan wani ɓangare ga Amurka ta ɗauke su, wani ɓangare da su da China suke. To haka ne. Kamar yanzu a ce Nijar, Faranshi ta ɗauke ta, Ingila, Najeriya, Ingila, wannan, Ingila ta ɗauki Najeriya. To haka ne suka yi. Wa'annan kullum ajanda kinsu haka take tahiya. Turawa mulkin mallakan nan, ku gane, yanzu aka haddasa gaba ta jimawa tsakanin Corée du Nord da Corée du Sud, wanda a kullum suna nema a zo a koma guda, kamar yadda can da Niger kin da Najeriya suke. Ƙasashe guda ne, empire guda ne. To da Turawa suka zo sai suka raba su. Ingila ta ɗauki kaso rabi, Faranshi ta ɗauki kaso rabi. Suka ɗauko kuma daga wancan ɓangare waɗansu na Kamaru suka gama can wajen kudu da sauransu. Suka ɗan gangama, suka ɗauko na Benin Yarabawa, suka cire Benin daga can, suka bar Yarabawa kaɗan, suka bar su. Au lieu da a musu côté kinsu can, sun san duka zai musu aiki. In kuka ɗauka wancan côté kin na Ibo, wani ɓangare ne na Kamaru. Ai shi ne NCNC kin da aka yi, parti ne NCNC. Tau. Don kenan wannan shi ne yanda suka yi don su zuwa gaba sun san za su haddasa husuma a cikin waɗannan ƙabilun. Sun san za su musu amfani. Za su ci junansu, wataran kuma za su zo wajen su raba sun su yi wani mi kuma hallo su mallake su. Divide to conquer kenan. Diviser pour mieux régner. To kun gani wannan ƙaramin misali ne nake baku yanda duka suka ciccire duniya. Ba wai ƙasashen Afirka ba, mu da ba mu san ba ma me ya faru ma. Mu da tarihi ma ban mu karantawa. To ku diba yanda suka ma wa'ancan jajayen ma yanda suka musu. Haka suka yi China da Taiwan. Haka suka zo suka yi Kashmir da India. Haka suka zo suka yi Kashmir da India kuma hallo da Pakistan. Duka suka ciccira su, suka gaggama su. To wayannan duka abubuwan yanda shi imperialism yake tafiya ne a yanzu. Dan colonisation da aka yi ta, sun yi ta haka, suka yi diviser pour mieux régner, kuma sun san za su zo zuwa gaba shine yanzu da na imperialism kin kuma da ake ci gaba da yi a yanzu. To, matsalar diplomasiya tsakanin Niger da Nigeria, tunda in waccan ƙasa ta fara gayyatar jakada na waccan ƙasa, kenan dan a tambaye shi waɗansu tambayoyi ne ya ba da haske a game da abubuwan da suke faruwa tare da ƙasar shi. Ko a ce 'yan ƙasar shi suna cikin ƙasa suna waɗansu abubuwa, ana kirawo shi. Ko in akwai wani matsala tsakanin ƙasar tamu da ƙasar, da shi jakada, shi da ake cewa jakada na wata ƙasa, shi wannan iya representing kin ƙasar ne. Shi a madadin ƙasa yake. Shi yasa ko da yau Faransa a lokacin da muka ce za mu kore su, ba za mu je ba mu ce mu afka ma gidan wannan ofishi na ambassade kinsu da saura, mu kai mishi hari kamar mun kai ma Faransa hari ne. Kuma ambassade kinmu na Niger shi ma ka kai mishi hari a Faransa ko a wata ƙasa, kamar ka kai ma Niger hari ne. Saboda wannan ofishin na jakadanci kamar Niger ce a nan. To wannan shi yasa, to da shi minista namu na cikin gida ya gayyaci ita wannan mata mataimakiyar shi jakadan dan ya tambaye ta ne waɗansu abubuwa, ƙaƙa ne, ƙaƙa, ƙaƙa. Ki tambayi gwamnatin ki ta ba mu amsa, tun da mun yi ta zargi, mun yi ta zargi, amma gwamnatin ta Najeriya bata tanka ma ba Niger. Duk zargin da ake mata bata tanka ba. Amma a jiya sun tanka, ko a yau zan ce, a yau na ga bayani wanda aka wallafa na cewa daga gashi da suna gwamnatin Najeriya ne. Gwamnatin Najeriya ta Abuja tana ƙaryata zargin da Nijar take mata a game da cewa Faranshi Wannan Tinubu iya alaka da horon shi ko iya nema ka sojojin horon shi. Suka ce duka wannan ƙarya ce, babu zancen wannan. Kuma suka nuna a Najeriya da ita da horon shi ba yau ba suke da alaka. Wannan ƙarya ce. Yaushe ne wannan alaka mai ƙarfi tsakanin Najeriya da horon shi? Duk waɗannan shugabannin Najeriya da suka huce, yawanci duka mun san su. Shugabannin Najeriya, wa ya fara alaka ma da horon shi irin wannan mai ƙarfi haka kamar Tinubu? Duka shugabannin Najeriya, in ba Tinubun ba. Yanda wayansu sai suke bada wai wani uzurin su, a ai Macron ai akwai wannan ya yi stage kin shi ne ko menene a nan Najeriya, ya yi stage kin shi, ambassador kin France ta Najeriya, ya yi aiki a nan, ya yi waye kaza kaza kaza. Shi yasa kamar iya da wannan alaka ta Najeriya. To wannan alaka ta Najeriya za ta gama su da Tinubu, kuma abin da yake ma wannan Tinubun iya tarere shi, Tinubun a kowane lokaci iya kiran shi, iya zuwa. Kuma inda a ce babu wani matsala ta Niger ko wani, kuma daga shi shine shugaban CEDEAO. Wai c'est-à-dire mu muna ɗauka muku ne ababe waɗanda c'est en connaissance de cause, c'est-à-dire muna yin analyse ne da abubuwan da suke kai su kawo, ababen kuma halo musabbabul abu sababin ababen duka da suke tahiya. Inda a ce babu duk wannan abubuwan da suka faru, sai a ce haka nan. To amma duk da su gwamnatin ta Abuja sun ta wannan, to amma su Faranshin kansa sun ce Faranshin tana nema ta ma Nijar yaƙi ta ga hanyar CEDEAO. Wane ne shugaban CEDEAO? Ba Tinubu ba? To in ku 'yan Najeriya kun ƙaryata, 'yan Faranshi ba su ƙaryata ba haka nan cewa ta ga CEDEAO suke so su kai ma Nijar yaƙi. Kuma wane ne shugaban CEDEAO? Tinubu shine shugaban CEDEAO. Kafin Tinubu ya ci ikon Najeriya, sai da ya Faranshi, saboda maganan nan ta CEDEAO ne ake nema, shi za a ɗora kuma saboda duk a lokacin nan saboda su ci gaba da mamaye waɗannan ƙasashe. Ta wannan wata wadda ake ce ma Marine Le Pen. Marine Le Pen wannan ce a Faranshi. Ta yi takara ta shugabanci na ƙasa ta Faranshi da ita da Macron. Macron ya kada ta a zaɓen da aka yi. To, ta zo a wannan kin majalisar ta dokoki na Faranshi. Ta ce Macron, Faranshi tana nema ta kai ma Nijar hari ta ga hanyar CEDEAO. Tana nan tana ta amfani da CEDEAO don ta kai ma Nijar hari. Kuma Macron, bayan lokacin da aka ce za a kai mu hari, ya fito iya zazzare ma su Tinubu ido, iya zazzare ma CEDEAO ido, iya cewa wannan shi yanzu babu ruwan shi, wannan abin ya shahi CEDEAO ne. CEDEAO ya kamata su ɗauki matakan da za su ɗauka a game da Nijar, ya kamata maza maza a maido Bazoum. Ya kamata su san yadda suka yi, in ba haka ba yanzu su ma su sani kujerarsu tana nan tana cikin hatsari. Ta ya ta musu barazana. Wa ke sa su? Macron yake sa su. Macron yake sa su. Menene Najeriya za ta amfana da horon shi? Mi za ta amfana da ita? Wanda suke cewa ai akwai daɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar, wannan 'yan fadar Tinubu kenan, wanda shi yake magana da yawun Tinubun na Abuja, haka ya faɗa. Ina ga sun sa shi ma a bisa kan Difa Studio. Ku je ku diba, ina ga a saman Difa Studio ma an sa, ban san daga BBC ne maganar ina ne magana dai ya huto. Mahadi Shehu kuma ya huto ya ce ya waɗannan mutanen da Nijar ta kora bayan sun zalunci Nijar, sun tatse Nijar, sun yi kaza, ya ce kai ne wani ya ma makwabcinka rauni kuma sai ya zo gidanka ya laɓe, ya ce kuma ka bashi mafaka, kuma ka yi tsammani kai aminin mutumin nan ne. Shi wanda Mahadi Shehun wanda na ce muku ya wallafa a bisa kan shahin shi na X, na Twitter, na cewa end of denial, ƙarshen ƙaryatawa na cewa babu wai magana sojoji na Faranshi da za a kawo. Ya ce tuni ma ya ce an fara kawo sojojin a Maiduguri, duk da mutane sun ce ƙarya ce. Shi a abin da ya faɗi Mahadin, ba ni ba na faɗa, ku je ku diba X kin shi. Kuma 'yan Maiduguri, mutane wanda ake wanda na ce muku wanda da yawa ana muke magana da su ta ƙasa, suna nuna cewa suna ganin nasaru dai, amma wannan nasarun ba sani ba. Wasu ce tana wasu ne, wasu ce a ba su ba ne, waye kaza kaza. To sai CNSP suna investigation kinsu. Kuma yanzu Niger ba irin ta da bace, muna da renseignement mai ƙarfi, muna da renseignement mai ƙarfi. Kuma wannan agent kin DGSE kin da suke nema su kama hargitsi a Niger, ba a Najeriya ba suke. General Abdulrahman Tiani ya nuna ga mouvement kinsu, Abuja, Sokoto, ina ne, duka yawace yawacen da suke. Kuma an hudo ga sunayensu, ga abubuwansu da komai da komai aka baku bayani. Najeriya suke, wa ba su mafaka? Tsahin 'yan siyasar mu wanda aka ma juyin mulki, Najeriya suke. Daga can Najeriya suke wallafa ababe na tarwatsa Nijar. Daga can Najeriya suke zage-zagen su. Kwa ta wannan? Kuma kun san waɗannan mutanen su ne aka ma juyin mulki, ku kuka ba su kariya kuma suke taɓanna suke. Kamar mu yanzu a ce wani ne iya adawa da Tinubu, iya so ya ga ƙarshen Tinubu, sai ya zo Nijar mu bashi mafaka. Ya za ku ga wannan abin? Ya za ku ga wannan al'amarin? Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ne yanzu, yanda Tchiani yake shugaban ƙasar Nijar. Sai kawai wani iya nema ya kama Tinubu matsala, sai ya tafi ya laɓe Nijar. Daga can Nijar iya ta aibata Tinubu, iya nema sai an yi kaza, sai an yi kaza, ko ce ma mutane su tashi su ma Tinubu kaza, su ma Tinubu kaza. Tinubu iya shurare, iya jin abin da ake hodi kuma a Nijar kin wannan, ko kuma har ma mutumin iya da alaka da gwamnatin Nijar. Kaka Tinubu zai ji? Kaka zai ji? Ba iya kiran ambasada, wannan ambassador kin Nijar ba, jakadan Nijar, ya ce, "To kai, what's happening? I see my enemies are in your country. What's going on?" Ba sai ya kira ba shi Tinubu? To sai ya tambaya abubuwan da suke faruwa. Saboda shi jakadan mu shine kaman yake representing kin Nijar a Najeriya. In akwai wata matsala, ko a ce waɗansu suna ƙetarwa daga Nijar suna shigowa Najeriya suna kawo matsala da sauransu, kuma hallo tana yiwa da sanin 'yan gwamnatin na Nijar, zai kira jakadan mai tambaye shi ya ce, "Kai, ya yake, me yake faruwa?" To wannan shine ababe wanda ya kamata mu yi la'akari da su. CNSP ba za su fito kawai hakan ba kasafai su zo su ce, "A voilà, voilà, gashi an gwada location kin inda ga nan suna so su yi base a gidan Kata da Jigani kin nan." To Jigani kin nan da aka ce da gidan Kata, kamar yanda na Benin ne ake yi wa haka hoske wa mutanenmu. Talon da aka ce a akwai des Français qui sont là-bas, des militaires français, ya ce a babu base wai wai. Ai kamun fule za su cikin base kin, ko da cikin base kin wa'annan, ko ma base kin gare su, su wa'annan les rebelles ha, wa'annan les nègres de salon, irin su Tinubun wa'annan da su Talon, kare ta sasi, saboda su déjà yanzu faranshin wannan da wa'annan turan sun ɗauke su allolinsu, suka ɗauke su, sun ɗauke su allolinsu. Kuma Tinubu ina ruwan shi da arewa? Kamar yadda nake gaya muku, Tinubu ina ruwan shi da arewa? Arewa ta tarwatse sai fason problem. Shine nace kenan wajibi ne, dole ne mu mu tashi yan arewa da malaman da suka kama mishi ci zaɓe a yanzu, wajibi ne su huto su yi magana, su huto yanda suka kama mishi, suka mishi campagne, aka sa su suka mishi campagne, ya ba da kuɗi, kuɗi ya ba da, ce duka har malaman kowa kuɗi ya bashi. Tinubu ce kuɗi ya saya, ya sayi zaɓen shi. Waɗansu an ba su taliya, waɗansu irin wanda suke da mabiya diya kamar malamai da saura, duka an ba su kuɗaɗe. Kuma diya kowace haji in ta zo ana ba su kujeran haji su je su yi aikin haji, kuma a ɗan dunkula musu waɗansu 'yan nororin su sa aljihu, shikenan, dan kar su zo a bisa kan mumbari su fara wannan. Waɗanda ba su amshi kuɗin ba ai su ne suke aibata Tinubun yanzu. Wanda suka amshi kuɗin ai sun yi shiru, ba za su huto ba su riƙa wannan kishi. To sai sa abin takaici ne wannan, abin takaici ne. 'Yan arewa gashi da ƙarfi da yaji mun sai da arewa. Duk wannan kisa da ake yi arewacin Najeriya ne ake yin shi. Banditry waye, in gwamnatin Najeriya ta ga dama harkar banditry, kamar yanda Abacha ce, in ta huce 24 hour ya ce ƙarya ce, ba ni banditry ba ne, wani abu ne can daban. Allah ji karan General Sani Abacha, kun ji mazaji. To a yanzu Najeriya ta zama wata failed state. Ha, kwanan can da aka fara end bad governance, me aka yi? Ba mutane bai aka sa aka yi ta kishi, har da yara kankana suna ta suma, aka kasu gidan kotu, yaran Hausawa, abin tausayi. Kawai ta koma arewa, ta koma ta prison, kawai ta koma ta prison à ciel ouvert. Haka ake kakkashe mutane. Ha, kuma 'yan arewa diya sun zamana waɗansu a lokacin da ake cewa su zabura, a lokacin ma wani iya ma zage ka da jahilci. Ha, to don haka wannan babu zancen wani kwane-kwane a ciki. Alaƙar Faranshi da Tinubu ba banza ba ne. Akwai duk abin da suke so shine Wannan matsalar da ya su kama Nijar, wannan ba ƙarya bane. Sai shi da yake.